Ni'imatullah kashi na 8. Alhamdulillah, alhamdulillah. Maman Nur, Maman Nuratul Huda ta rubuto, yayin da ɗan Hamza ya karanto muku shi. Ni'ima ta lalubo wani jug da ke saman tebur wadda ba a ɗauke shi ba, ta buga mai a kai. Wani uban ƙara ya sake ta da sauri. Tari take sosai, tana riƙe da wuyanta, tana kallon inda jini ya ɓalle mai a kai. Ta ce, "Kaɗan kenan ka gani, kafin ka kashe ni, ni zan kashe ka." Jan shi Fatima ta yi ta zaunar da shi, ta ce, "Me yasa za ka kula ta har ku yi wannan tashin hankalin, baby?" Ta ce, "Wai a ce wai ni yarinyar nan za ta kalla ta ce min mara tarbiyya?" Fatima ta ɗauko first aid box ta goge masa ciwon nan, ta ɗauko abubuwa ta sa masa magani, jinin ya zuba, jinin da ke zuba ya tsaya. Ta ce, "Su yi ta, ya kamata mu bi komai a hankali domin mu samu abin da muke so. Ka amince ta zauna a gidan nan, za mu faɗa wa mutane matar abokinka ne da ya tafiya ya kawo ta ta zauna da mu. Ka nuna mata soyayya, ta saki jiki da kai, ka ga zuwa lokacin da za ta haihu hankali kwance mu yi abin da za mu yi. Kafin nan a barta, ko da wannan aka barta, ka ɗauki fansan abin da ta maka." Zai yi magana ta katse shi da cewa, "Please, mijina is a simple as a BC, ka yarda don Allah." Bai kula ta ba sai ƙwace audugan da yayi ya fara goge fuskan shi da kanshi. Bayan ya gama ne ya cire riga, ko wando bai cire ba, ya kwanta, ya kashe wuta, ya rufe jikin shi da malulluɓi, ya limshe ido. Toilet ya shiga, wai toilet ta shiga ta yi wanka, ta fito ta sa kayan bacci ta kwanta nesa da shi. Ganin ya juya mata baya ne ta taɓe baki, ita ma ta juya mai baya. Ni'ima da ƙyar ta tattaro iya ƙarfinta ta miƙe. Murmushin ƙarfin hali ta yi, ta ce, "Lallai kuwa zan baku babbar matsala yau." Bin su ta yi tana addu'a Allah ya sa ba su kulle ƙofa ba. Tana riƙe handle ɗin ko ƙofa ya buɗu. A kwance ta tarar da su Fatima har ta fara bacci, ga ciwon kan da ke damun shi shima. Murmushi ta yi ta haye gadon ta kwanta a tsakiyar su ta rungume shi ba tare da buɗe ido ba ya ce, "Me kike so kuma, Fatima? Domin baki taɓa ne sai in kina son wani abu." Ni'ima a ranta ta ce, "I see." Ya ce, "Ina jin ki." Ciwon kai ne ke damuna, kar ki ƙara mini." Wani ƙamshin da ya ji na daban ne ya sa ya shiru, yana jin wani yanayi. Buɗe idon shi ya kunna wutan gefen gado, ya hango ƙeyar Fatima nesa da su. Da sauri ya kalli wadda take jikin shi, ya fashe da kuka. Ta ce, "Haba, ashe ƙiyayyar da kake min har ya kai ga haka, mijina? A ce ranar auren mu, daren mu na farko, ka kwana ɗakin wata? Haba mana." Ƙoƙarin ture ta yake amma ya kasa, domin ta riga ta kanannaɗe shi har sai da tsigar jikin shi ya tashi. Ya ce, "Sake ni mana, me yasa baki tunani zaki biyo ni har gadon matata?" Cikin kuka ta ce, "Babu wani matar ka, cin fuska ne kawai, zalunta ta kake sanyi. In ba haka ba yau kwana na ne zaka zo ka kwanta da wata." Fatima cikin bacci take jin hayaniya, ta buɗe ido ta ji Ni'ima na cewa, "Ina da haƙƙi a kanka, kuma wallahi in ka kwana ɗakin nan ba zan yafe maka ba, sai dai mu kwana tare." Fatima ta ce, "My dear, yarinyar nan fa tana da gaskiya, ka bi ta ku je ɗakin ku kwanta, please." Ya ce, "To bara in tashi mu je," domin jiri yake ji. Tashi yayi, Ni'ima ta miƙe ta kama hannun shi suka fita. Fatima ta yi kasake da baki ta ce, "Tabbi, ki je ki ji da jaraban shi, ni zan huta. Kwanciya kawai da zai yi kenan za ki zo ki koro shi da kanki dan jarabar wannan, domin baya gajiya da wannan harkar." Suna fitowa ta ce, "Ina ne ɗakin da zan zauna?" Opposite na room ɗin shi. Wayyo Allah! Opposite na room ɗin shi ya shiga, ta bi shi. Yana shiga ya kwanta, ya rufe jiki, zai zare key ɗin nan. Ta fito, wai ta rufe kai, ta ɗauki komai da jakanta da duk wani abu, ta yi toilet, ta shiga ta yi wanka. Bayan ta ciro kayan shafanta ta gama komai komai, gida ɗaki ya katame da ƙamshi. Bayan ta ciro kayan baccinta ne ta sa, ta shafa humranta, ta je ta kulle ƙofa, ta zare key, ta dawo ta ɓoye key, ta haye ta kwanta ta rungume shi. Ni'ima, kar ki ba wa mutanen nan kunya fa, 'yan team ɗinki nake nufi. To alhamdulillah, barkanmu da dawowa su Ni'imatullah manya amarya. Kwanciyanta ke da wuya ta fara shafo masa ƙirjinsa. Wani irin zirr ya ji fara shafa shi da ta yi da suman ƙirjin shi da take wasa. Ya juya ta ce, "No baby, i baccinka, tunda ka ce kana jin ciwon kai, yanzu nan zan saukar maka da shi ta hanyar tausa na kai, insha Allah za ka ji sauƙi." Kafin ya yi magana ta zauna ta jingine da gado ta fara matse masa kansa a hankali. Take ji daɗi, wani bacci mai daɗi ya kwashe shi. Tana ganin haka ta yi murmushi, ta miƙe ta ja.
Ta miƙe za ta tafi, ya jawo hannunta ya rungume ta. A ranta ta ce, "Ka gama jin daɗin ka angona, zan baka mamaki." Sallan asuba ne ya tada ta. Yayin da ta buɗe ido ta ganta a kankame a ƙirjin shi. Janye jikinta ta yi ta shige toilet, ta yi brush da wanka da alwala, ta fito ta sa dogon riga, ta sa hijabi, ta yi sallah. Ta daɗe tana azkar ɗinta. Tana gamawa kuwa ta juya ta gan shi yana sharan bacci. Ta ce, "Lallai kuwa ba dole ba, ka ji ɗumin jikina mai daɗi." Zama ta yi a gaban mirror ta gama shafe-shafenta da komai, sannan ta buɗe jaka ta ciro wani kayanta. Iya cinyanta ne kawai da vest mai kyau ta sa. Saboda haka ta gama komai gaban madubi ta koma ta shafa hoda, ta ɗan shafa da man bakinta. Wani irin kyau ta yi, domin fuskan da ba a mishi kwalliya yau an masa kwalliya sai ya bada wani ma'ana. Kallon kanta ta yi a madubi sannan ta ce, "Lallai kuwa yayi yadda zan sace zuciyar shi da kyau. Bara ma in jin haɗa wa mijina breakfast." Tana fita ta kulle ƙofa da kicin ta faɗa ta fara soye-soye. Tana gamawa ko ta soya kwai ta zuba a kula, ta soya Irish, in ta dawo ta jera komai a dining. Bayan ta gama da haɗin tea, komawa ta yi ta buɗe ƙofa ta dawo ta zauna. A ranta ta ce, "Yanzu fa sai ya ɗauka son shi nake yi. To bara dai na yi wannan plan ɗin nan tukunna na ga ko zai aiki, zai san wace ce Ni'ima." Shi kuwa ƙarfe 7:13 ya tashi. Ya yi mamakin yadda aka yi lokaci ya tafi haka. Tunowa ma da ya yi bai yi sallan asuba ba ne ya duro tula da ya je ɗauro alwala, ya sa jallabiya, ya tada sallah. Fitowa ya yi ɗaure da tawul. Bayan ya idar da sallah ya yi wanka, ya dubi agogo. Tana gaban madubi ya je yana ajiye tawul ɗin hannun shi yana nan ya ga mutum a zaune a bakin gado. Juyawa da sauri ya ganta a zaune ta har da ƙafafu. Daga kansa kawai yana kallon ta har cinyanta. Shagala ya yi da kallon ta. Miƙewa ta yi da ɗauke kai abinta, ta ƙariso gare shi da sauri ta ce, "Good morning my love, ka tashi lafiya? Ya ciwon kan naka? Da fatan ya yi sauƙi." Shi dai buɗe baki yana kallon ta. Kama hannun shi ta yi ta zaunar da shi gaban madubi ta ce, "Sweetheart, ya ka sake baki kamar wannan ne first time ɗin da ka taɓa ganin mace, ko kuma wannan ne first time ɗin da mace ta taɓa gaishe ka?" Tana magana tana goge mishi kai. A ran shi ya ce, "Kamar kuwa kin sani." Ture hannunta kawai zai ta ce, "Ka bari mana in shafa maka mai. Baka da hand dryer da sai in busar maka da kanka da shi, domin na fuskanci ɗakin kan nan babu shi, kuma na ga kayanka a wardrobe, nan ɗakin ka ne." Bai kula ta bai miƙe je buɗe wardrobe ya ɗauko hand dryer. Kafin ma ya kai kanshin ta ƙwace. "Haba baby, ta ya za a yi da raina da lafiya ka wahalar da kanka? Bara na maka." A ran shi ko ya ce, "Lallai kuwa Allah kaɗai ya san me wannan yarinya take shiryawa." Ita ma a zuciyarta ta ce, "Just ka bani sati 2 kacal za ka san me nake shiryawa." Tashi ya kawai ya kwashe kayan ya shige toilet, sai da ya saka ya fito inda ta ɗauka necktie ta ɗaura masa ta ce, "Kayi kyau fa mijina." To shi kenan. Hannu ta kai za ta shafi fuskar shi, ya ture hannunta ya ɗauki jaka bayan ya sa takalmi. Da sauri tana bin shi. Yana sauka ya tarar da Fatima a zaune tana hamma. Ya ƙarisa ya ba ta rungumar gefe tare da cewa, "Morning my love." Ta ce, "Morning sweetheart." Ita dai Ni'ima tana rungume da hannu tana kallon sai ce, "Baby, zan tafi aiki domin ina da aiki sosai yau." Ta ce, "To ya za a yi da batun breakfast ina? Da ka taimaka ko kwai ne kawai ka soya mini." Ya ce, "Sauri nake yi, ni ma idan na je ofis ne zan sha kofi." Ga ki sha koti kawai, akwai biredi. In ki aika Walida ta siyo miki abincin rana zuwa anjima, dan ba lallai na dawo da wuri ba, ina da meeting. Ishak baya nan bare ya taimake ni. Ta ce, "Yanzu baby tafiya za ka yi, ba za ka soya min ko da kwai ba kenan?" Ya ce, "Baby, understand, ba ni da time, please." To shi kenan. Ni'ima ta ce, "Idan kun gama shirmen naku, ga abinci a dining na ajiye maka. Tun safiya na tashi nake maka hidima ka ce wani waye. Ba zan ci abincin ba." Ta ƙarisa gaban shi ta kama necktie ɗin shi ta ce, "Baby kenan, tun asuba na tashi na haɗa ma breakfast, ka ce wai ba za ka ci ba. Anya ka min adalci kuwa in kai haka?" A fusace ce, "Na ce ba zan ci ba, ana dole ne?" Ta ce, "Babu komai, amma dai zan ga ta inda za ka yi ka fita. In ka manta aiki ɗin tun jiya suna hannuna." Tana magana ta koma dining ta zauna ta harɗe ƙafa ɗaya kan ɗaya. "Ba ni makullin ƙofa." Ta yi banza da shi. Fatima ta miƙe da murmushi ta ce, "Baby, ka ci abinci in hakan zai faranta mata rai. Kar ka ɓata wa kanka lokaci a banza." Ta yi magana tana kallon cinyar Ni'ima. Komawa ya yi ba dan ya so ba ya zauna. Fatima ma ta zauna tana kallon inda tana kallon shi, ko kallon inda take ba ta yi ba. Ta zuba wa Aslim abinci ta tura, tana in ta tura mishi ta sa nata ta zauna.
Ya ce, "To Fatiman ina nata?" Ni'ima ta ce, "Ba a haifi 'yar iskan da zan yi wa girki ba ta zauna kuma ta ce idan tana jin yunwa ta je kicin ta yi, ai ita ma mace ce, amma ni ba zan ba ta abincin da na girka ba wallahi." Ya miƙe ya ce, "Ai ni ma ba zan ci ba ko." Ta ce, "Oho, yau kana so ka wuni a gida kenan." Fatima ta ce, "Baby, kar fa ka damu, ina yin wanka zan fita, na san ba zan rasa abinci ba." Harara Ni'ima ta yi. Hararan Ni'ima ya yi, ita kuwa yana hararanta, ko a jikinta murmushi take. Ya fara cin abinci tana kallon shi wasa wasa, sai gashi ya cinye. Tashi ta yi ta ƙara masa, ta ce, "Baby kenan, ka daina irin wannan barazanan, wallahi wata rana kunya za ka ji. Ka ce ba za ka ci ba, gashi ka cinye har da ƙari. Ni ba na son irin haka, sai ka sa wannan jakar ta ɗauka baka so na ne, alhali kuma ka bani so jiya da daddare." Ta ƙare magana da kashe mai ido. Ya ja tsaki ya shanye, cinye sauran abinci, ya shanye sauran tea ɗin nan, ya tashi sai, "To buɗe min ƙofa na tafi." Ta miƙe ta ƙariso inda yake, ta yi masa kiss, sannan ta ce, "Take care baby, kila zan zo an jima na kawo maka abinci. Ishak ya nuna mini ofishinku." Da sauri ya ce, "No, ba sai kin zo ba." Ta ce, "Don't worry, zan yi tunani akan hakan, ba kai zaka faɗa mini ba." Fatima tsayuwa ta yi tana kallon ta, buɗe ƙofa ta yi ta raka shi har waje. Yana jan mota ta dawo da gudu ta haura toilet ta je ta yi wanka, ta wanke fuskanta, sannan ta sa atamfa na riga da siket da hijabi, ta ɗauki handbag ɗinta, ta kunna wayar ofishi, ta fita ta yi shagon su Zee. Ba ƙaramin mamaki Zee ta yi ba da ta ganta, ta ce, "Amaryan jiya ne ta fito yau?" Ni'ima ta ce, "Babu lokaci, idan na fito sallah za mu yi magana." Zee ta ce, "A dai bani labarin abin da ya faru jiya." Ishak na shiryawa ya ce, "Abin da zan iya ce miki kawai shine yanzu zan ɗaga shi sama, sai na kai shi sama zan wurgo shi ƙasa, ki sa ido kawai." Zee ta ce, "Ban fahimta ba." Ishak ya ce, "Ba za ki gane ba sai ya faru, bari in je ofis tukunna." Yana shiga ta hango shi a zaune yana aiki, jakar shi na gefe. Shi ma ya ajiye jakar shi ya ƙarisa ciki ya ce, "Good morning sir, ya gajiyan biki?" Da mamaki Aslim ya kalle shi yake cewa, "Ishak, I was not expecting you akan yau ɗin nan ba, akan sai gobe za ka dawo ba?" Ya ce, "Eh sir, na canza plan nawa ne saboda ina tunanin ba za ka zo aiki ba tun da kai ango ne." Ya ƙare maganarsa da dariya. Aslim ya ce, "Yaron nan ka fara rena ni fa." Ishak ya yi dariya ce, "Sorry sir, na zo ne domin na san ayyuka za su maka yawa kawai." Aslim ya ce, "That very good, gaskiya kuwa ka kyauta Ishak. In kawo maka kofi ne?" Aslim ya ce, "Wayo." Ishak ya tambaya, "A kama kofi ne?" Ya ce, "No, na yi breakfast a gida." Ya zaro ido ce, "Sir, yau kuma kai breakfast a gida? Abin mamaki, ka san Allah na yi mamaki ranar da na ji ka cewar kana da mata. At first na yi tunani you are a single inda kake zuwa ka sha kofi da biskit. Me kake nufi kenan?" Ishak ya ce, "Sir, ai it is simple, ya za a yi a ce ina da mata kuma na bige a shan kofi da biskit ko abinci ma a waje? Ya bai kamata in zo abin nan ba, ina da mata, ya kamata ta haɗa mini haɗaɗɗen breakfast kafin na bar gida. Me amfanin matata? Kar fa ka manta ranan fa da daddare na ganka da take away." Kallon shi Aslim yayi, Me yasa shi canza magana ne? Yace, "Sorry, I mean ranan Ni'ima ta ce min ta ganka da take away." Zama yayi sannan ya ce, "Sir, anya ko matarka tana son ka kuwa?" Ya Aslim ya batar ya ce, "Ishak, Ishak, yaushe muka fara haka da kai?" Ishak ya ce, "Sorry idan na faɗi ba daidai ba, but abin da yasa na yi magana, na ga kai ogana ne kuma kai ɗin good man ne, shi yasa nake so in faɗa maka. Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Aslim ya ce, "Ci gaba, ina jin ka." Ya ce, "Sir, tun ranar da na ji hiranku da kai da abokinka wai cewar kana da mata, na yi mamaki. Sannan da na ji hiranku cewar matarka ce ta sa ka ka ƙara aure domin ku samu haihuwa, abin yana ta damuna. Na yi ta tunani, na yi ta tantama ba kaɗan ba, anya mace ce ita? Tambaya ɗaya ce kawai a raina shine, wannan wace irin mata ce ita da bata kishin mijinta? Anya ma tana son mijin nata kuwa? To idan tana son ka, me yasa za ta ce ka ƙara aure da kanta? Kuma sir, abin lura a nan, kamar baka samun kulawa a wajen matarka yanda ya kamata ka samu a wajen mata, domin ina jin akwai lokutan da kake waya kana sawa a kai mata abinci gida. Wace irin mace ce ita da ba za ta yi girki ba? Anya kuwa kana gani ba zan iya hakan ba? Ni fa ka ganni sir, ba zan iya auren matan da ba za ta iya yi mini girki ba, ba zan iya auren matan da ba za ta gyara gida ba, ba zan iya auren matan da babu ladabi da biyayya a gare ta ba, never. To me amfanin aure na da ita idan babu waɗannan? Aure babu kulawa, it simple means Babu so a cikinsa, ba sai wani ya faɗa mini ba. Ya ƙare maganan shi da karantar yanayin shi a ran shi ko yana cewa, sai na sa ma wasu wasi a ranka akan wannan matar taka Fatima, shine second plan ɗina. Aslim ya ce, tana so na mana, soyayyar ne ma yasa ai haka. Ishaq ya katse shi ta hanyar cewa, "Sir, you consider me your friend? Duk da na san ban kai matsayin da zan zamo abokinka ba, to saboda ka ɗaukin aboki ne yasa nake son in faɗa maka gaskiya sir. Every good wife, duk macen da take son mijinta kuma mace da ta san kanta, ba ta da burin da ya wuce ta faranta wa mijinta rai. Kuma ta wannan hanya, idan dai har tana son mijinta yadda ta ya kamata, to duk kuɗin mijinta ita ce za ta yi wa mijinta girki duk kuɗinta, domin duk wata ƴa macen da ta san abinci, da ta san kanta, to ta san abinci na bala'in ƙara danƙon soyayya tsakanin mata da miji. Abu na biyu kuma shine sa a gado za ta ba shi haɗin kai ba kaɗan ba duk lokacin da ya nema 100%. Haka zalika duk jaraban shi za ta iya zamowa jaruma mai dauriya domin ta samu haka. Idan ya kasance jarababbe, dauriya da juriya yana bala'in ƙara mata martaba a idanunsa. Abu na gaba kuma sa ladabi da biyayya, yana yi bari na bari, shi ma yana ƙara danƙo, yana kuma ƙara mata martaba. Abu na gaba kuma tarairayar miji in ya dawo, amshi jakar da yake tafiya da ita, cire mai takalmi, cire masa duk wani abu na cirewa, kalamai masu daɗi, tunda dai abin rufin asirin ku duka ya tafi nemowa. Sannan abu na gaba, mace ta kula da mijinta lokacin da ya fita. Idan har tana da dama za ta iya kiran shi ko saƙo ne jin ya isa wurin aikin nashi lafiya. Wannan shine soyayya sa. Idan har baka samu waɗannan abubuwa a wurin matarka ba, to maganan gaskiya babu soyayyarka a zuciyarta ko daidai da ƙwayan zarra. Kawai abin da za mu iya faɗa, tana zama da kai don wani dalili ne, ko kuma don kuɗinka, ko wani manufan da yake ranta da take so ta cimma, amma babu soyayya a ranta. Ya ƙara maganan shi da kallon shi domin ya lura yanzu maganan ya fara shigan shi da kyau. Aslim ya ce, kenan kana nufin duk macen da take son mijinta ba za ta taɓa ce masa ya ƙara aure ba? Ishaq ya ce, ƙwarai kuwa. Ana samu ‘yan ɗaiɗaiku, a cikin 100 za a samu kaso ɗaya. Amma babu matan da za ta ce mijinta ya ƙara aure no matter the condition ɗin da suke ciki. Idan akwai ma, to kaso 1 ne cikin 100. Domin kishi halitta ne da Allah ya halitta a cikin zuciya. Ya yi shiru a ran shi tare da tunanin maganar Fahad, wadda Fahad kullum haka yake gaya mai. Kenan maganar Fahad gaskiya ne cewar ba ta son shi? Ƙwarai kuwa, duk wadda ta yi haka ba ta son ka ne. To bari in nuna maka misali. Take kira namban Zi. Zi da tana zaune ta ga namban Ni'ima da take amfani da shi na ofis, ta fahimci a matsayin Ishaq ne fa yanzu kiran ɗin. Ta ɗaga ta ce, "Hello baby na, na yi kewarka sosai. Da Allah idan kun fito cin abinci ka fito ka zo, na taho ma da abinci daga gida." Ishaq ya ce, "Baby, alfarma ɗaya nake nema a wurinki. Wallahi wannan yarinya Sadiya ta takura mini sosai, shi ne na ce bara na roƙe ki alfarma, idan na aure ki nan gaba na aure ta. Idan kin min uzuri, bayan bikinmu da wani lokaci na aure ta ita ma." Zai ta ce, "Wallahi ban amince ba, ban yarda ba, ba zai taɓa yiwuwa in zauna da ita ba. Yanzu kenan Ishaq dama yaudara ta kake yi, yaudara ta kake yi." Murmushi yana kallon Aslim da ke jin su ya ce, "Wasa nake miki Zi. Kin cika zafin kishi wallahi." Ta ce, "Dole zan yi kishin ka tunda ina son ka, abin da mutum yake so yake yi wa kishi." Ishaq kuwa ya yanke waya ya ce, "Sa ai dai ka ji ko? Ka tambayi kowace mace ne da ka gani a duniyan nan, tana da nata. Duk macen da kuma bata kishin mijinta, to na rantse ma da Allah bata son shi." Ya miƙe ya ce, "Lokaci yayi da za mu tafi mitinsa." Aslim ya yi zurfi a tunani lokacin da Ishaq ya ƙara magana yake cewa, "Sa magana fa nake." A firgice ya kalle shi ya ce, "Me kake cewa?" Ya ce, "Cewa ne lokacin shiga mitin ya." Ya miƙe jiki ba ƙwari. Ishaq ya ce, "Sa kar ka ɗauki magana ta da zafi ka sa a zuciyarka. Ni dai kawai na ga al'ajabi ne a zancen ɗin, wai cewa ita ce ta ce ka ƙara aure. To tabbas da wani abubuwa daban kenan da sauran abubuwan da ta yi maka ko kuma wadda ba ta maka." Bai yi magana ba ya fice inda yake cewa ka samin a mota. Babu abin da yake juyawa sai kalaman Zi da ta ce dole ne kishin ka tunda ina son ka. An duk wani qualities ɗin da Ishaq ya lissafa kwata-kwata Fatima ba ta da su. Zai iya lissafawa ma sau nawa ta mishi girki, ba zai iya ma tuno ranan da ya ci abincinta ba.
Sannan ba ta so ya kusance ta. Haka zalika takan fita ba tare da izinin shi ba. Bai taɓa kawo abubuwan nan a ran shi ba sai a yau da Ishak ya masa magana a kai. Ishak kuwa bayan ya fita murmushi ya ce, "Za ka gane ai a lokacin da na koya maka hankali." Fita ya shige mota, direba ya ja suka tafi, sai waya kawai Ishak yake da zai ƙasa ƙasa. Aslim ko a ran shi ya ce, "Na mance ma rabon da Fatima ta kira ni a waya wai don ta tambaye ni na isa lafiya ko ina lafiya." Suna kaiwa ba da ɓata lokaci ba aka fara meeting su da 'yan Nice Builders. Ganin kallon da CEO na Nice Builders yake wa Aslim ne yasa Ishak ya lura da wani abu, sai murmushi kawai yake. Bayan foreigners ɗin nan sun musu bayani inda za a fara presentation ɗin nan, CEO ɗinsu na Nice Builders ya tashi ya roƙi alfarma da a bari sai gobe, domin kayan aikinsu da laptop ɗinsu da suka yi saving na project ɗinsu baya nan. Aslim ya yi mamaki, hakan ya sa ya miƙe ya ce, "Wannan ba damuwar mu ba ne. Wannan ma ya isa ya nuna mana cewa kamfanin ku bai shirya wa haka ba. In ba haka ba tun yaushe ake shiri, sai yanzu ne za ku kawo wani excuse ɗinku?" Faruk, CEO na Nice Builders, ya ce, "Ba za ka yi deciding ba, ba kai za ka yi wannan deciding ɗin ba." Foreigners ɗin nan suka ce to ba damuwa, sun amince. Take suka tashi suka fito. Aslim ya ce, "Ina gani za mu yi withdrawing na abubuwanmu tun da ba su tsaida lokaci ba." Ishak ya ce, "Idan kai haka kamar kayi accepting na faɗuwa kenan, kuma rival ɗinmu za su ɗauki advantage of that." Ya ce, "Haka ne fa. To yanzu menene ya kamata mu yi kenan akan Faruk?" Aslim ya ce, "Ban gane ba." Ishak ya ce, "I think yana planning na wani abu ne. In baka manta ba, last time ya ce ya sace mana project. Baka tunani yanzu ma abin da yake shiryawa kenan?" Aslim ya ce, "Babu mamaki." Ishak ya ce, "Someone is helping him a kamfanin mu." Aslim ya ce, "To akwai wanda kake suspecting ne?" Ishak ya ce, "Kwarai kuwa, manaja nake suspecting, tunda har yanzu bai fito ba. Faruk ma bai fito ba, ya ce mana zai shige toilet, kaga har yanzu shiru." Aslim ya ce, "To yanzu me za mu yi kenan?" Ya ce, "Hanya ɗaya za mu bi, dole sai dai mu yi hacking na kwamfutocinsu, mu duba mu gani domin mu san me suke shirin presenting ɗinsa a gobe." Ya ce, "Wannan ai criminal laifi ne." Ishak ya ce, "Oh, to ka hutar da ni, ka tsaya su ɓata mana aikinmu." Ya ce, "A'a, kawai a yi, in ka shirya ka sanar mini." Ishak ya ce, "Kar fa ka nuna wa manaja kamar kana suspecting ɗin shi." Manaja na fitowa suka kama hanya zuwa shagon Zee. Aka sauke Ishak, inda a nan ya yi sallah da kwanciyar hankali. Tana idarwa ta ce, "Ɗazu acting ɗina ya yi aiki kuwa?" Ni'ima da take mai da gemun ƙaryanta ta ce, "Sosai ma kuwa wallahi." Komawa ofis suka yi, sai ƙarfe 4 suka tashi. Duk saurin da Ni'ima take yi haka bai hana Aslim ya riga ta zuwa gida ba. Shiga falo kawai da Fatima da ke kallo tana cin popcorn, kallo ɗaya kawai ta mai ta ɗauke kai. Lokacin da ya ƙarisa shigowa ce, "Baby, sannu da gida." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Yauwa, ni ma ni ji nake ma ka taho min da take away na fa, dan ni yunwa nake ji." Ce, "Baby, wai yaushe zaki fara mana girki a gidan nan ne? Yaushe zan dawo na tarar da kin yi abinci?" Za ta yi magana Ni'ima ta shigo da sallama. Ƙarisawa ta yi ta rungume shi ta ce, "A'a, ashe dai baby na ya dawo. Sannu da dawowa, ya aiki? Allah ya taimaka." Amsar jakan ta yi ta ajiye gefe a kusa da firij gefe kai. Ta je firij ta ciro masa juice ta zuba ta bashi. Da farko dai kin amsa ya ta ce, "Baby, ka amsa mana, kai da ka dawo a gajiye, da Allah ka sha." Ya amsa, ta je bayan shi ta fara matse mai kafaɗo tare da cewa, "Ciwon kan ya barka kuwa?" Satar kallon Fatima ya yi domin ya ga ko zai ga kishin shi a ƙwayar idanunta, sai ya ga kwata-kwata babu wani abu ma, cikin kwanciyar hankali take abinta. Ni'ima ta ce, "Baby, please ka yi haƙuri, ban san yanzu za ka dawo da wuri ba, bara in haɗo maka abinci shaf shaf." Sai da ta kai bakin ƙofa ya ɗaga murya ya ce, "Daga ina kike?" Tsayuwa ta sai kuma ta yi murmushi ta shige kicin. Lafiyayyen kuskus ta haɗa masa wadda ya ji kayan haɗi. Ta dawo ta ce, "Baby, abinci ya zamo ready." In kin tashi sai da ta kama hannun shi suka je dining inda ya ci abinci, sannan ta ce, "Mu je na taya ka ka rage kayan jikinka ka yi wanka." Ya yi tsaki suka haura sama. Ta bi shi da murmushi. Bayan ya yi wanka ya fito ne ya fara shafa mai. Ta shafa masa mai, bai ce mata komai ba. Fatima ta turo ƙofa ta ce, "Malam, ni fa yunwa nake ji, ka fito ka kai ni in ci abinci mana." Ya ce, "In yunwa kike ji, ki je kicin ki dafa abinci. Daga yau an daina siyo take away a gidana." Fatima ta ce, "I understand kana busy ko? So ka ji daɗin ka." Bata jira amsar shi ba ta bar ɗakin ɗin. Ni'ima ta bi shi da kallo ta ce, Wato don ka rena min wayo zaka ce mini wannan matarka ce? To idan matarka ce ita, me yasa ba ta kishin ka? Ta ƙara magana haɗi da zaunar da shi. Ƙin barin shi ma ta yi bare ya fita. A nan ya zauna a gadon nan ya jinginu. Kunna TV ta ce, "Baby, ka kalli series film, yana da daɗi." Bata san fim ɗin ba, kawai dai ta faɗa ne. Bai mata magana ba, ya limshe ido. Ta ce, "Okay, na gane ka gaji ne, to bara rage maka gajiya." Aiko ya ji daɗin matsa masa ƙafafu da ta yi. A haka bacci ya ɗauke shi. Kiran sallar magariba ne yasa ya tashi ya je masallaci. Yana dawowa ya zauna a falon ƙasa. Fatima ta zauna kusa da shi, murya can ƙasa ƙasa ta ce, "Baby, jiya ka kusance ta ne?" Kallon ta yayi amma bai mata magana ba. Ni'ima ta fito daga kicin ta ce, "Insha Allah abinci zai yi yanzu yanzu." Jollof ne daidai wadda zai ishe su su biyun su ta girka. Ta ce, "Zo ka ci mana." Babu musu ya je ya zauna ya fara ci. Da misalin ƙarfe 9:30 Ni'ima ta shige ɗaki ta yi wa Aslim saƙo a kan su haɗu a Mobil. Yana falo saƙo ya shigo. Tashi kawai ya shige ɗaki, ya ganta kwance a blanket kamar bai bacci. Ya canza kaya ya fita.